Ba ni gobe kuɗin anko, jibi na makeup, gata kuɗin kaza. To yanzu igiya aure za ta fara warwara. Sakin nan a gurin ku babu garanti. Sakin mu kuke kamar dabbobi a turki. Yawwa. Aure yanzu ba shi da jagora tsayayye. Jagorancin ya mace akan aure ta samu aiki tana da ofis. ‘Yata wallahi da ofis ta dace ba da falo ba. ‘Yata a ofis ya kamata a ganta ba a kicin ba. Idan kuma kin ga ke za ki iya, gashi nan. Gobe ki shirya, gobe man za ki je interview. Yaya? Zan ci. Shi ne kawai solution. Ba wani solution da ya wuce wannan.
Kina bani mamaki wallahi. Na rasa ina hankalin ke tafi. Na rasa ina soyayyar da kike mu da tarbiyya da take tsakanin mace da miji, na rasa ina yake a gurinki. Ina so ki gane fa ba wai saboda son raina ba ne kawai nake so in hana ki karatu. A'a. Gudu nake kada zargi ya zo ya shiga tsakanina da ke a zamantakewar aurenmu.
Amma kai kai min alƙawari za ka bani tun farko. Sai yanzu kawai lokaci ɗaya ka zo ka katse min rayuwa ta tsaya waje ɗaya. Allah kaɗai zan idan ne karatu na wani irin gudunmawa zan ba wa ƙasata. Amma ga ni a nan ka bar ni a gida. Babu abin da nake sai dai zama ƙarƙashin wani.
Ki ne za ki wa rashin kunya? Ni ne za ki gaya ma cewa kina zaune a ƙarƙashin wani? Yau ni ne na zama wani kenan daban? Na tabbata abin naki ya zamto shashanci, na lura cewa tunani ma yanzu baki da shi kwata-kwata akan wannan magana.
Na ji, ni shashasha ce bani da tunani. To tun da yanzu ka gano haka, sai ka ƙyale ni in je in yi abin da nake so tun da ni shashasha ce. Baka san da ni shashasha ba ce tun lokacin da ka haɗu da ni sai yau?
Wannan kuma ya rage naki. Saboda ni dai ban ga ta inda na tauye miki ba. Ban hana ki ci ba, ban hana ki sha ba. Ban hana ki sutura ba.
Sai rashin yanci. Kaga da ni da wanda yake gidan prison ɗaya muke. Kaɗan ma ka gani. Mu zauna da ni da kai a cikin gidan nan, babu karatu babu walwala tunda abin da ka zaɓa ke.
Eh?
Abin da nake so ka fahimta shine, to yanzu ma kenan bata fara karatun ba, ina kuma ga lokacin da kake buƙatar lokacinta ta ce ma kuma karatu.
Ka san ma ni abin da ya bani mamaki a cikin maganar nan shine yadda ita Anta Halima ta jajirce akan magana, ta yi supporting ɗinta, har ma wani alƙawarin aiki aka mata immediately idan ta gama digiri a airport.
Ka ji rashin hankali. To in ban da rashin hankali, wato idan ta fara aiki kenan ta gagare ka, babu yanda za ka yi da ita kenan, wallahi kada ka taɓa yadda.
Ai ba ma nan gizo ke saƙan ba. Yadda za ta tafi can ta je tana mu'amala da mazajen da ba muharramanta ba. Shi ne abin dubawan a ciki.
Haka ne. To abin ma da nake so ka sani abokina shi ne, ni fa idan Sarayya ta dawo babu wani abu na mu'amala aure da yake shiga tsakanina da ita. Kullum burinta dai ita an ba ta assignment, a'a za ta test, za ta kaga kenan ba ni da wani dama kenan da zan iya zuwa in kusance ta ko wani abu na mu'amala aure. Amma haka dai zuciyata na haƙura dan ne ba dan ina so ba. Wallahi ina baka shawara ka tsaya tsayin daka, kada ka taɓa yadda wallahi.
Wato na dai iya yadda zan iya, kawai sai dai in bi ta da addu'a.
Yanzu wai abin da nake so in tambaye ka, akwai wani rabo da ya shiga tsakaninka da ita ne?
Babu fa har yanzu, saboda babu alamun shi ko kaɗan.
To abin da nake son da kai, ka san komai dai Allah Maɗaukaki shine yake ba da iko. Amma a yi ƙoƙari a yi addu'a Allah ya sa rabo ya shiga tsakaninka da ita. Daga lokacin da ya shiga, in Allah ya sa cikin ya zo mata da laulayi, tana ɗauko ma maganar karatu sai ka ce mata a'a, Yanzu da rashin lafiyar ta ko laulayinta zaka ji ko magana karatu, sai ka tsaya kawai tukunna sai ta haihu, sai ka ce mata a'a ba yanzu ba.
Ka zo da shawara mai kyau fa. Kuma ka ga bayan ta haihu sai a ce ta yi haƙuri sai ta yaye.
Yayi kuma kaga inda wani rabon. A'a. Ka gane me yake? Mata. Ban taɓa sanin matsalar mace ma ba a rayuwa sai yanzu.
A ina ba tukuna ka sani baka shigo ciki ba tukuna. Ai sai ka shigo ciki.
Hello, aunty. Wallahi har yanzu ya hana ni in yi karatun nan, duk maganganun da kuka yi da shi ya ki ya ji. Ai bai fara ganin komai ba. Abin da kika ce in mishi sai na ninka na mishi, da ni yake magana. Na sani anti, kin san halina, kar ki damu. Zan yi duk yanda kika ce. To anti.
Zaliya. Eh Zaliya. Tashi mu tafi mu je mu kwanta. Ya za ki zo nan ki kwanta ki kaɗai?
Nan nake son.
Ke ban san wulaƙanci. Ya za yi ina mijinki ki zo nan ke ki kwanta ke kaɗai ki bar ni a sama. Ki tashi mu tafi naje, ni ne mijinki nake miki magana nace ki tashi mu tafi mu je mu kwanta tare.
Tunda ka ƙi min abin da nake so, ni ma ba zan yi abin da kake so ba, ni ba inda za ni, nan zan yi bacci.
Zaliya, na ce miki ki tashi ko?
Ba zan tashi.
To saboda me? Akan me? Ba kya sallah. Da in gani kin yi sallah magariba ki ce mu ba kya sallah?
To ka gani na yi sallar isha ne?
Allah ki ya tashi mu tafi mu kwanta. Ki ya haƙuri. Yanzu tashi mu tashi mu bari in ɗauka miki ko? Zulaiha, ina breakfast ina? Ke, ina breakfast ina?
Ba shi banana.
Ke, magana nake miki, ina breakfast ina?
To fa. To ina jin duka da ni da kai yanzu sai dai mu tare mu tambaye tebul ɗin ko ina breakfast yake, dan ban sani ba.
Ke wannan irin wulaƙanci ne, wani irin cin mutunci ne da rashin mutunci irin wannan abin. Zo na tambaya ke na abinci na kina gaya min tambaye table?
Oh, ai tun da ka ce babu boko to babu walwala. Idan akwai boko akwai walwala, sai amma kowa abin da yake so.
Maganar boko ba za ki ba, na faɗa na ƙara faɗa, boko ba za ki ba, babu kuma mahalukin da ya isa ya sa miki, babu shi duk duniyar nan na gaya miki kenan. Wai ɗan boko da me suka fi ki ne, me kika rasa a cikin gidan nan?
Nan kuma maganar iska kake yi, in dai maganar boko ne kamar na yi shi na gama, kai ake jin kanka.
Ke?
Kai ka sani.
Ni ce gaya ma wannan magana?
An gaya maka.
Ni ce ga
Kamare ni?
Amumare ki. Idan kuma kika ci gaba da gaya min maganganun da ki gaya min sai na lullushe ki.
Ba ka aika? Kar ka damu. Ba sai ka ƙara gani na a gidanka ba za ka mare ni ko ka dake ni ko wallahi idan muka dama na so saura ka ɗan ka kashe.
Ki wuce, ki wuce gidan naku. Ina wani?
Wuni kuma. Faɗi dai abin da ya kawo ka.
A dama zuwa na yi in ba da haƙuri kuma in ɗauki matata mu koma gida akan abin da ya faru.
Ka ɗauki matarka ku koma gida. Ai Ni da na aura maka ita, ban zata kai shagon ɗan kwali ba ne, shagon tagarji. Da za ka kama min yarinya da duka, ka duba jikinta ka ga yadda ya ruɗu-ruɗu, ka duba kalarta. Mace 'yar ɗofi ce, 'yar laushi ce.
Kuskure ne da kuma sharrin sheɗan. Don ba wai dukanta ne ba, mari ɗaya ne kacal, shi ma mari ɗayan kuma kuskure ne.
Ai, Allah sarki sheɗa. Bayi mu aikata abubuwa na ɓarna da yawa, mai talabta mai nauyi a ka. Yanzu dan ka doki matarka kuma sai ka fake da sharrin sheɗan. Haba, haba Adnana, ko dai ka fara 'yan watsa-watsan nan ne da tsotse-tsotse? Eh? Baka ga ɗauri na ba? Shi isa na tuntsuro maka shi don ka zo ka haɗu da daidai abin da ka shuka. Yau ranar wanka ce ba a ɓoyen cibi. Sirikin zamani ne kai, mai ido a tsakarka, ka haɗu da Mr. Ngozi, sirikar zamani. Sharaɗi guda ɗaya nake so ka fahimta, Adnan. Matuƙar kana so ta koma ɗakinka, sai in ka yarda da karatunta da kuma za ta yi aiki.
A gaskiya, maganan gaskiya shine wannan maganan aiki ko karatu ba zai yiwu ba. Saboda babu abin da na rage ta da shi, duk wani hakki da ya rataya a wuyana ina ƙoƙari in ga na aiwatar. To ban ga dalilin da zai sa ni in fita aiki ita ma ta fita aiki ta je can tana cuɗanya da maza ba. Gaskiya ina da kishi akan haka.
Ka faɗa in faɗa mu yara.
Ya ana magana ke kin yi shiru, ke ba za ki ci komai ba?
Ido wani sirrin kuma yau ka zo da shi a idonka. So kake ka zuba mata wasu taurarin soyayya? Ta bijire min ta ɗauki mayafi kawai ta ɗauki minka. To sai abin da na ci.
Shikenan. Na ji. A ni zan koma. Daga lokacin da ta zama dictionary, in ya so sai ta dawo gidan sai mu ci gaba da zama.
Magana goma sai ka rinka wai cuɗanya da maza. Mace fa in kaga ka tsare ta ba ikon ka ba ne, ba isar ka bace, iko ce ta Allah. Tsare mace da yin biyayya a gurin miji. In ta ga dama a unguwar da take ma sai ta tara maza. Ba ƙaramin aikin mace ba ne ba ka zo ka dawo ka tarar da ita tana waina fula a ƙofar gida. Ko ta sauke mai kifi su kumbiya suna hira suna cafcafkewa, ko 'yan kwalla ta safante ka, ko mai tallan agwaluma. Ko a cewar Ubangiji ce, in ka ce wa mace zauna ta zauna, in ka ce tashi ta tashi. Na taɓa ki da alheri ba fa zuga ki nake ba. Amma magana ta gaskiya, in kana so ta koma bisa ga wannan sharaɗi. Eh.
Ni zan tafi, amma ina so a sani da dai igiyan aure na a kanta sai a kiyaye.
Ai wallahi tallahi igiyar aurenka ko? Ka ga zaren rediyo na kaset? Ya fi ta ƙwaro da inganci. Tsige ta a gurina ba wuya ba ne. Sai in ban ga dama ba.
‘Yar boko ce, ‘yar boko.
Na zata ni ma dukan za ka kai mun.
‘Yar boko ce, ‘yar boko ce, ‘yar boko ta dage sai ta yi boko. Zaman aure.
Kana ta yin waya ne tun kana ta yin waya, kana ta yin waya. Ka kira babanka, a kira maka babanka. To gashi nan ya zo.
A kawo dama akan maganar matata ce. Matsaloli muke ta samu tsakanina da ita akan maganan ci gaba da karatunta. Na nuna ba na so ta ci gaba da karatun, ita kuma ta dage lallai lallai sai ta ci gaba. To har dai ta kai mun samu ɗan tangarɗa tsakani sai ta tafi gida. To da na bi ta gidan saboda in dawo da ita, ina zuwa gidan mahaifiyarta ta ci min mutunci ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Shi ne na ce bari zan yi maka magana saboda ka shiga cikin magana.
To, abin da nake gaya maka kenan. Na ce ka kiyaye 'yar mace. Ka ƙi ba abin da ban yi ba. Ka ce min a'a ai wanta ɗabokinka ne waye waye ai 'yar kirki ce 'yar waye. To ga irin ta nan. Abin da nake kiyaya kenan nake gaya maka ka kiyaye ta. Ka ƙi. Ka je ka nemi 'yar mutunci ka aura ka ƙi. Auren yanzu ya duka duka shekara nawa ko wata nawa. Har aka fara kawo matsala. To ai shi kenan sai ka san yadda za ka yi.
Don maganin ma dai ai ta ƙare saboda kaddara ta riga ta shiga, ba da za a yi da kaddara. Kaddara ta riga fata an riga an yi. Amma ba yar mace za ki ce wa kawai.
Sha zaki yar mace kuma yar boko.
To ai boko na ga ba hauka ba ne boko.
To ai wa'annan da ke gansu su ne ma suke bata ainihin sana'ar boko ma kwata-kwatanta. Saboda an sa lalata da tsiya a cikinsa.
Dan menene dan tana boko kuma shikenan, dan ƴar uwarta tana yar boko shikenan kuma sai zama tashin hankali.
Adanan. Aka tafi. Kawai sai na nemi ka ne ka shi ke.
Shi sa yaran nan aka gaya musu abu, in babban ya hango abu ya gaya musu, su a lokacin da suke buƙatar sai ransu abin da suke so shi za a yi. To ga irin ta nan.
Tsinanniyar mata ce.
Ka gani?
Tsinanniyar mata.
Tun ba a je ko ina ba kenan gashi an fara kawo ƙara.
Ne su ne suke lalata ma harkar karatun boko kwata-kwata ma a jiba.
To boko hauka ne?
Ba kirki gare ta ba, ba ta da mutunci, amma duk rashin mutuncinta in Allah da ni ba za ta yi. Zan je in same ta, ko ba yau ba in Allah da zan je in same ta. Eh, zan kuma.
Hukunci dai magana ta gaskiya na riga na yanke. Illa kawai kai ya kamata ka je ku nemar wa ɗanku mafita.
Hajiya, abinda nake so ki fahimta, ke ba yarinya ba ce. Kamata yi ki sulhu a cikin sha'anin auren nan. Domin idan maganar aure ta taso, ba kasafai ake son a dinka ba idan maganar aure ta taso, ba kasafai ake so a dinka ɗaga haƙarƙari ana hura numfashi ba. Idan sha'anin aure ya taso, kwantar da hankali ake yi, domin babu abin da zai gyara aure in ba sulhu ba. Sannan kuma ina roƙon arzikin maganar karatun nan nata yanzu to a janye shi.
Ni ra'ayina ne, aƙida ta ce, ‘yata boko na zaɓar mata wallahi. Matuƙar yana so ya zauna da ita, to ya yadda ta yi boko. Ina so ta ƙurewa boko gudu. In an tsaya a yi maslaha akan wannan. In kun dage, ni ma na dage.
Hajiya, mantawa kika yi. Ni profesa ne a yanzu ne ci. Hajiya, ke ma'aikaciya ce kuma mace. Sannan yarki da take auren wannan yaran mace ce wacce kike son za ta yi karatu. Na san matsalar da take cikin yin karatun mace a matsayina na profesa. Na san tashin hankalin da yake cikin sha'anin yin karatu na ƴa mace, musamman idan ta zama 'yar boko ba mai karatun boko ba. Sai dai duk matar da kika sani, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce rufin asirinta guda biyu ne kawai, daga gidan ɗakin mijinta, daga ɗakin mijinta sai ko kabarinta. In kika saka yarinya nan a yariya tana tafiya babu miji. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ya ce aljannar mace tana jikin tafin kafar mijinta, sai ta ya taka ta bi za ta shiga aljanna. In ba ta da miji, kafar wa za ta riƙe ta shiga aljanna?
Amma ina so ka fahimci wani abu guda ɗaya, Profesa. A matsayinka na a yanzu profesa ne kai, da boko kai riga, kai muhalli, ka tara jibga-jibgan motoci a compound ɗin gidanka, kuma ga baki ɗaya duk 'ya'yanka da zuri'arka da iliminka na boko suke takama. Bare kuma ni ne 'ya mace da na san cewar fa'idar ilimin 'ya mace uwar al'umma, in hana ta ta yin boko ba zai yiwu ba, Profesa. Kuma ko da yaushe kuna bani mamaki da idan kuka tashi magana akan boko ba kwa balansi. Ya kamata ku riƙa kawo kanku hisabi a lokacin da kuke faɗar illar boko. Duk mace ce in te boko take zama ba ta gari ba? Duk mace ce in te boko take fin ƙarfin mijinta? Duk mace ce in te boko take buwayar al'umma ko take zama wata ta daban?
Boko yana taka rawar gani musamman a gidajen 'ya'ya mata, tunda mu ake bari da hidimar 'ya'ya, mu haihu mu sauke, mu ɗauki ɗawainiyar kanmu da ta 'yan uwa, kuma a mutu a bar mu da marayun 'ya'ya. Ka bani amsa.
Hajiya barin ga yau. Adnan ba mara gata ba ne. Adnan ba shara ba ne, ba cuci ba ne. Idan kin hana ƴarki ta zauna tare da shi, za ki ga canjin da zan yi masa.
Gaskiya ne.
Tashi lafiya.
Ya za a yi in ba wa 'yata auren mayaudari, ya yaudare mu? Eh? Ba tare da magana guda ɗaya ba, bayan an zo an yi aure ya rushe alkawarin da muka ɗora a kai. Ba zai yiwu ba, ina son ‘yata ta zauna da sahihin mutum jajirtacce. Tun yanzu zargi ya fara shiga, bare nan gaba ya je ofis ya same ta da kwalik ɗinta.
Babanka ne jikin ya tashi. Saboda haka za mu koma da shi mu mai da shi birni wajen magani. To, shine na ce bari in zo ka ba da kuɗin.
Har nawa ake buƙata?
Wancan karan 10,000.
Gyara.
Wato haka ta maka.
Gyara. Dama jana ga miki wannan wata ba mutum ne arziki. Ba mutum ne kirki ba ce wallahi.
To wannan wani irin abu ne haka? Ni ina ya samo wannan kaddararriyar mata yadda ya auro. Abin da nake gaya masa kenan, auren yar mace. Babu wani namiji da za ta ji tsoronsa ita uwar ko yar su ɗora ta akan gaskiya.
Wato babu abin bakin cikin hajiya.
Eh.
Wallahi matan nan wai ta wai wata kalli inda nake ma. Wallahi ba ta samu dama ba sai ta juya magana.
Ne?
Ana magana, ana yada hannu, ana yada kai, ana cire kai.
Sai maganganu kawai take ta kora maka. To yanzu gaskiya abin da za a yi, a san yadda za a yi. Ya ka ina wata mafita ka gani kai?
To ni yanzu ban san inda za mu samu fita a cikin al'amarin.
A'a, ni na sani. Ina da hanya. Ya je ya ɗauri Hindatu, a haɗa su man da Hindatu. Allah kuwa, ai ya fi sauƙi ma ta gida.
Wannan al'amari ya faranta min sosai.
A'a, kai dai kawai in Allah ya riga ya kaddaro irin wa'in kamar da kace kaddara ta riga fata, to haka din ne.
Wallahi duk wanda ya ji abin nan sai ya yi farin ciki.
Amma tuntun na so a ce hakan aka yi, a haɗa su aure yake.
Kuma ma na sha mamaki. To wai me isa ne tuntuni ba a yi wannan tunanin ba?
Ita ko waccan sai a handin over, a sake ta, ya rabu da ita kawai.
Wato duk wanda ya ji zancen nan sai ya yi farin ciki, sai ya yi murna.
To, alhamdulillah.
Saboda an sake ƙulla danƙon zumunci.
To, alhamdulillah.
Kan haramun nan. A dai bashi. Ba dai a'a ba dai sun ajiye suna karatu ba.
Eh.
Sun ajiye suna karatu. To a batta.
Eh.
Ci gaba da karatu mu kuma mu ɗaura masa aure ta tabo. Sai zuwa wani lokaci kuma.
Tunda dai haka kace ba yadda zan ce, amma dai kan gaskiya ai da kawai ai handin over.
To ai shi sakin ai shi sakin ba alheri.
Kowa ya kama gabansa.
A'a ba ya kan. Ba ya kan.
Allah.
Kai wannan shawara sai kai da.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Hindatu, na san zaki mamakin ganin na zo miki a wannan yanayi. Amma abin da nake so,
Bana mamaki da dukkan problems ɗin da ka zo min da shi nan wurin. Matsayinka yana nan har yanzu bai canza ba. Maybe, illa kai ne maybe bani da space a wurinka.
babu abin da ya canza a gurina. Abin da na riga na sani shine abin da Allah ya riga ya kaddara zai faru, to babu makawa sai ya faru.
Na san da haka. Sai dai kuma Allah ya sa zuciyarka ta karɓe ni kamar yadda zuciyarta ta karɓe ka.
Hindatu, ban da ke, ni fa na kawo kaina ba wani ne ya turo ni ba.
Na sani ko cushe aka yi maka?
Allah ma ya kiyaye. Ai kin fi ƙarfin nan ai. Ina son ki, ina ƙaunar ki,
To, yanzu in kana so in amince to sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Sai dai yanzu ka je ka sami injin da zai wanke ka ka dawo saurayi.
Ni kuwa nake da wannan injin ɗin.
A haba.
Saboda gani ga ki a nan gurin muna yin aure shikenan na san na dawo fil.
Ashe? To, ya kamata ka zo mu shiga ciki ku gaisa da su Umma saboda ka gani kun daɗe ba ku gaisa ba.
Na shiga haka? Ai ba na shiga haka ba. Gobe zan shirya shiri na musamman in zo domin in gansu.
Me a hakan? You look beautiful. Wallahi ka yi kyau, mu je kawai ba komai.
Bari dai goben dai zai fi lada.
Ka san su sun waye ba.
‘Yar boko ce, ‘yar boko. ‘Yar boko ce, ‘yar boko ce, ‘yar
Dr. Badaru.
Kawai sai na joya na ce to ai bai kamata in zauna ban zo ba.
boko ta dage sai ta yi boko.
Ina yarinya take?
Kai dai bari. Wato matsala ce akan maganarta. Muna neman admission. Shi kuma ya dage ya ce ba za ta yi karatu ba.
Gaskiya ne. To wannan abubuwan da kika faɗa babu wani abu da yake da mushkila illa abu ɗaya, shi mijin da kika yi magana. Saboda yanzu sun fito da wani tsari daga ma'aikatar ilimi. Akwai fam ɗin da suke bayarwa wanda dole sai miji, idan mata aure ce sai miji ya sa, idan kuma ba ta da aure sai iyayenta sun sa.
Sabon tsarin kuma da aka canja kenan daga ma'aikatar ilimi? To ai ba komai. Tun daga ka ai kai ne zaka kai ne mijin.
Ban gane ba.
A'a. Kai ma ka san halin ƙasar nan. Waye kai wa ka sani ina za ka daga ina ka zo? Meye burinka da muradinka? Najeriya ce fa. Ai kiranka da ne da tabbatar kai za ka zama miji.
Gaskiya ne Hajiya.
Ka wakilci miji a matsayin cike fom da komai duk wani activities ɗin da za a yi akan admission ɗinsa kai ne mijinta.
To wannan mai sauƙi ne, babu wani abu, duk taimakon da ya kamata in yi yarinyar nan zan mata. Amma akwai abu ɗaya. Kin ga da Allah da Annabi a iya baki. Saboda yanayin ƙasar da muke ciki an samu canjin abubuwa. Akan yawwa, to akan irin wannan abubuwan shi kansa ministan ilimi kwanan nan ya samu matsala.
Gyara ya zo. Ana a iya baki. Ai tun da kaga na kira ka, na san kai kaɗai za ka iya komai ba tare da matsala ko tasgaro ko tashin hankali ba.
Gaskiya ne. To wannan ba wani mushkila insha Allah.
Auren ne kaga na dage, ina so in cimma burina. Ina so ta samu master's degree. Shi kuma ya dage ya ce wai tunda tana da NCE a haƙura haka ilimi ya isa. Na jaddada masa, ‘yata a ofis ta dace ba a kicin ba.
Wannan ba wani mushkila insha Allah.
Yawwa. To kana ganin auren na Alhaji yanda ya zama aure ya zama bakin rai bakin fama? Na ciki suna so su fito, na waje suna so su shiga, an zama ana kokawa da juna?
Kuma dai mazan ne ma dai wani lokacin ita kanta mace tana da aure ta yi ilimin ta samu aikin yi, ai taimaka masa za ta yi.
Aure ya zama yanda ka san sai addu'a, ka sai katin waya ka kankare ya fi mutuwa aure sauƙi? In kwa tana da abin yi a hannunta, to kaga za ta daɗe a gidan mijinta tana jan zaranta, saboda me tana da account ɗinta a ATM.
To ni zan je ko me ake ciki kuma sai mu yi magana ta waya Allah.
To babu damuwa.
Amma wannan karki ji komai.
Ranar yaushe za ta zo?
Aha, Hajiya ga waya.
To shi kenan.
Ai ba wani matsala.
To Allah ya kai.
Da na gama share hanyar kawai sai in kira ki a waya.
To sai ka zo.
Sai ta shirya sai mu je.
Babu damuwa. Allah saka da alkhairi. Ina godiya.
Hajjaji mutanen idanun gari. Kai.
‘Yar boko ce, ‘yar boko. ‘Yar boko ce, ‘yar boko ce, ‘yar boko ta dage sai ta yi boko. Shi ne riba, da so ki yo saba zama da miji shi ne
To, tun ɗazu nake son mu yi wata magana da ke, kin ga dai irin wahalar da aka daɗe ana sha. Wani yaushe ne zaki saka min ne?
Ban gane abin in saka maka ba.
Eh, ba wani abu nake nufi ba. So nake mu dan samu lokaci in zo in ɗauke ki mu dan je supermarket dan ki taya na zaɓen sayayyar kayan da zan yi aure.
Amma dai ka san ni matan aure ce ko? Ita matan da zaka aura fa, ita ina take da ba za ku fita tare ba ku je duk inda za ku je?
Kinga, ni fa dan na yaba da hankalinki ne. Kuma yarinyar nan da zan aura ba ta gari, da tana gari sai in haɗa ku da ita, ki je ki taya ta zaɓe. Kuma sannan ya kamata mutumin da ya damu da ke ki damu da shi. Yanzu shi mutumin da yake magana, shi mijin naki, inda ya damu da ke zai ki ci gaban san ci gaban ki ne? Kinga, shikenan. Tunda abin haka ne ka kira ka ne. Zan je nima in karɓe fam ɗina in ya so kowa ya haƙura.
Na ji. Zan yi.
Hakkin sa na ji daɗi wallahi. Ai ita rayuwa da yake gani cuɗanni in cuɗe ki ci.
Ni zan shiga ciki.
To a gaida mutan gida.
Dai ta dage ta ƙi zaman aure ta je yin boko.
Ni fa na shirya ke nake jira. Ya kamata ki zo mu wuce ko? Ki fito mu tafi saboda na ga da hadari a garin, kada ki kwalliyan banza dan ruwa na ɓallewa ba za mu fita ba.
A'a, ga ni nan zuwa.
Ban kwalliya haka.
Darling brother, ka tsaya ka ci. Wannan dressing ɗin da kai gaskiya ya yi yawa. Saboda ka sani ina da mugun kishi akan abin da nake so. Don haka za ka je ka canza waɗannan dressing ɗin saboda kar wata mafita ta je ta ganka ta ƙwace ka.
Allah. A to ɗan yi mai gani kisa.
San kenan kana da mata fa. Yaya in yi mishi
Kowa ta gani kin ga ta san akwai mai wurin kenan.
A to dama mana ai ba space.
Ai ki kwantar da hankalinki. Kada wata ta baki tsoro. Ai ke ce tun farko kuma an rufe miki ke babu wata.
Really?
Ina gaya miki wannan zance, ke ki duba ki gani mana. Ko kin yi kama da wanda za a miki kishiya?
Promise. Ba space, ba bucket.
Allah. To dai mu je dai. Zaliha ga amarya ta Hindatu ku gaisa.
Ina yini?
Hindatu, ƙarasa ciki ki ga ki gama dudduba abin da za ki duba kafin Zan ƙara son same ki.
Abu yayi kyau, Allah tabbatar da alheri.
Amin, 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 amin. Na gabatar miki da amaryata, baki gabatar min da shi wannan waye naki ba. Shi wannan lecturer ki ne ko kuma classmate ɗinki ne? Sorry lalla malam. Kai wanta ne ko kuma lecturer ta ko kuma classmate ɗinta? Wanne ne kai a ciki?
Ai kai ne ya kamata ka tabbatar min da kai kawunta ne ko me alaƙa ka da ita. Ya za ka gani da mace ka tsaya kana tuhuma ta kan wani abu?
Ni ne mijinta wanda ya kamata ya sa hannu akan fom ɗinta na makaranta bai saka ba. Ni ne wanda ya hana ta ta yi karatu, kai kuma aka ɗauke ka a matsayin sojan gona ka wakilce ni. Ina so ka sani, ka shirya saboda na maka ka a kotu, za kuma ka ji kira daga gurin lauyoyina, ka kwana da sanin wannan.
Wannan wace irin wani irin zance kake haka? Ka sani ne? Ni ban san ka ba.
Ki kuma 'yar boko, na bar ki lafiya. Allah ya ba da sa'a ko?
Ya nake ganin abu shi ba mafarki ba, shi ba zahiri ba.
Duk ma abin da ya faru ba kai ka ja ba?
Ban gane ne ja ba. Da kin yi zaman ki a ɗakin mijinki, wani dalili ma zai jawo mu haɗu da ke ne?
Ka cuce ni, ka cuce rayuwata, ka shiga.
Ai kowa ne ya faru, ke ce sila kuma ke ce laifin. Kawai zaki zo ki sa ko wani shashasha ya zo ya tsaya na tuhuma ta sai ka ce a gaban alƙali nake? To ni ba a irin wani shashancin da ni. Sai da to me yake so in ce? Ki zauna mana a gidan mijinki ki kin karatu. Dole ne sai kin yi karatun? Kawai za ki jawo kowane shashasha ya zo riƙa gaya min magana. Shashasha kawai.
Ba a so ki saba ba, zama da miji shi ne haiba. Yar boko dai ta dage ta ƙi zaman aure ta je yin boko.
Yawwa Rukayya, ke ce nake ta nema. Na je library ban same ki ba, aka ce kina nan. Kina zaune a nan kike hutawa kenan.
Na mene ke nema na?
Na ji labarin akan cewa kin kashe wa Khadija aurenta. Me yasa zaki mana haka? Ke da kike zuwa makaranta, makarantar kike zuwa? Tun yaushe aka kore ki a makarantar nan? Da zaki zo kina kashe mu ƙawayen mu aure kuma kina hana mu samun abin da muke nema.
In ji wannan munafiki ya gaya miki.
Mijin Khadija ne ya ce mun da cewa kin kashe mata aure. Ya zo yana magana, kowa maganan ki yake yi akan cewa kin kashe mata aure. Me yasa zaki kashe mata aure? Wannan banzayen halayen naki ba za ki daina ba?
Duk inda ne kuna bibiya ta akan mene? Duk inda ne sai kin bibiye ni. Dan Allah malama ki daina bibiya ta. Aikin banza aikin mu.
Ba dole a bibiye ki ba? Kin kashe wa Khadija auren, mijin Rukayya yana ce yana neman ki. Zai kawo miki polisa su zo su kama ki. Zaliha, don Allah da Annabi ki koma gidan mijinki. Burin Na'ima da Ruqayya su sa ki ki fita ki bar gidan mijinki, su ba 'yan makaranta ba ne. Zuwa suke makaranta, sun daɗe da bar korin aka kore su a makaranta suka bar makaranta. Don Allah don Annabi roƙonki nake, ki yi haƙuri ki koma gidan mijinki.
Insha Allah zan koma. Wallahi yau da na gan shi a supermarket baki san yadda hankalin na ya tashi ba. Amma Allah yadda zan koma gidana.
Yar boko ce, yar boko. Yar boko ce, yar boko ce, yar boko ta dage sai ta yi boko.
Darling brother, tun da muka dawo, mutunka ya canza.
Ba ka walwala. Me yake damunka?
Ba komai.
Bai kamata ka ɓoye min abin da yake damunka ba. Ni sirrinka ce. Duk abin da zai dame ka ni ma ya zama dole ya dame ni. Bai kamata ka ɓoye min abin da yake damunka ba.
Na gaya miki ba komai, kawai dai yanayi ne kawai.
Zan roƙe ka arziki guda ɗaya. Dan Allah dan Annabi. Kar ka ɓoye min abin da yake damunka. Wane ne wannan matar da muka ganta a cikin supermarket da ita da wannan mutum?
Ba komai, babu wani abu tsakanina da su. Me kika gani? Wani abu ne kika gani?
Dan Allah dan Annabi kar ka ɓoye min. Na tabbata wannan matar ka ce. Ba ka so ka faɗa min wace ce ita ne, amma ni na san matar ka ce.
Wa ya gaya miki cewa matata ce?
Babu wanda ya gaya min. Ni na riga na san matar ka ce.
Hindatu, kin sani cewa ina son ki. Ba na son duk wani abu da zai ɓata miki rai.